بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجرين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Litinin 10 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1446, daidai da Litinin 10 ga watan Maris, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wanda za mu tashi aya ta 140 insha Allah. Na'am,
Na'am, akwai tambaya. Akwai wani bawan Allah ne yake tambaya cewa wai kamar mutum ya ga gidan taro, biki haka ko suna ko wani taro, ba a gayyace shi ba, sai ya je kawai ya ci abincin da ake raba a wajen taron. To shi ne yake tambaya wai idan mutum ya ci wannan abincin haram ya ci ko kuma halal ya ci?
Ya ci halal.
Na'am.
Kuma su waɗanda suka yi abinci za su samu lada. Amma ƙa'ida dai an fi son mutum in an gayyace shi guri ya je, in ba a gayyace shi ba kar ya je. Amma dai in an je Allah ya sa kuma ka je ɗin aka baka abinci, kuma kana da buƙata, ka ga ba za ka iya ci ba. Su kuma idan ka ci abincin, Allah zai ba su lada na cewa a wannan ba wani abu ba ne. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد صلى الله عليه وسلم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta mana bayani akan abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud na karewar yaƙi da aka samu sakamakon saɓa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya faɗi hikimomi na Wato samun rashin nasara da aka yi daga farko da kuma nasarar da aka samu daga ƙarshe. Allah ce ya yi haka ne domin ya zama an samar da shahidai daga cikinku, domin shi musulmi idan aka je yaƙi ya shahada to riba ce a gare shi. Sannan kuma Allah ya bayyanar da wanda suka yi imani na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala baya sakamakon da ke da asali. Allah ce wani mai sallallahu alladhina amanu. Sannan Allah ya yi haka dan ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubai saboda abin da ya same su, domin duk abin da ya samu mutum na wata musiba, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kankare mishi zunubi ta wannan musiba. To Allah ya haka dan ya tsarkake mu'minai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, da irin musibar da suka samu Allah sai ya tsarkake su. Bayan haka da kafiri, sannan Allah ya halakar da waɗanda suke kafirai, kuma Allah ya halakar da su. Allah ya ci gaba da cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, wai shin kuna tunani ne ko kuma a'a wannan abu ne da Allah yake gaya wa mu'minai, kuna zaton cewa za ku shiga aljanna ne haka kawai ba tare da jarrabawa ba salin alim? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ko kuma sani na bayyanarwa, domin Allah kafin ya faru ma ya san shi, balle ko idan ya faru. Amma Allah yakan faɗi wannan kalma ne don ya nuna wa mutane su ma su sani, sani na bayyana, tunda su ba su sani ba. Wa ya alamu sabiri, sannan Allah ya san waɗanda suke masu haƙuri, wanda kuma suka yi haƙuri suka yi juriya a cikin yaƙin da aka yi. Allah ya haka ne don ya bayyanar da su, kowa ya gane su, domin shiga aljanna ba abu ne na wasa ba. Allah ya ce wala qad kuntum tamannawna al-mauta min qabl. Hakika ku mu'minai kun kasance tatamannawna al-mauta, an shafe ya ɗaya ne sai zama tamannawna al-mauta, kuna burin mutuwa, min qabl an talqahu, kafin ku haɗu da mutuwa. Saboda lokacin da aka yi yaƙin Badar aka samu nasara, da yawa daga cikin ku suna cewa kai ina ma dai mu ma mun sami damar yin shahada mu shiga aljanna, kamar yadda wasu daga cikin uwanmu a Badar su 13 nan suka samu shahada. To suna ta wannan burin. To shi ne sai Allah ya ce to ga shi Uhud ya zo, amma daga cikin ku wasu kuma sun gudu sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ke tuna musu cewa hakika kun kasance kuna burin mutuwa min qabla an talqahu, kafin ku haɗu da mutuwar ku ganta kurkuru. Faqad ra'aytumuhu, hakika ga shi mutuwar ta zo, tun daga sababin mutuwar ya zo ana yaƙi. Ma antum tanzuruna, alhalin ku kuna kallo da idanunku kuna gani, amma wasu daga cikin ku suka tarwatse suka gudu suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har aka dinga shela ana cewa ai an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yaƙi. Domin yaƙi ko kamar yadda aka sani Allah ya jarabci mu'minai sakamakon saɓa wa umarnin manzon Allah da suka yi, musamman wa'annan rumat masu jifa ko masu kibiyoyi, wanda annabi ya zama da su su 50, ya ce kada su matsa daga wannan wajen. Lokacin da mu'minai suka samu nasara a farkon karawa, ana ɗiban ganima, su ma sai suka fara tunanin saukowa. Shugabansu Abdullahi bin Jubair ya ce in annabi ya ce kan mu sauka daga nan, suka ce a'a, ai dama annabi ya ce kan mu sauka ne saboda idan ana yaƙi. To tun da yanzu kuma gashi an samu nasara, saboda haka sai suka ci gaba suna wato ainihin ɗiban ganima su ma. To daga nan ne fa sai kuma mu'minai suka biyo ta baya, ko kuma kafirai suka biyo ta baya suka ci gaba da kashe muminai. Da wannan lokaci sai zama har annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu kanshi ya faɗawa cikin wani rami da kafirai suka yi, wanda duk muminai suka watse suka bi manzon Allah shi kadai. An ce sai Talha shine kadai ya rage tare da manzon Allah, yana hannun hagun manzon Allah, sai Jibrilu ala nabiyina alaihi salatu wassalam shi kuma yana hannun daman manzon Allah. A wata ruwaya kuma aka ce muminai sun rage mutum 12 kadai, su ne suka iya tsayawa suka tabbata tare da manzon Allah inda yake, wasu kuma suka ce su 18. Ala ayyi halin dai Da abin da aka ce an taso da mutum sama da 600, tunda da mutum 950 ne, munafukai suka janye mutum 300 suka zama 650. To yau a ce duk an tarwatse an ban manzon Allah da mutum 12 ko 18, to ka san wannan ba ƙaramin jarabawa ba ce. To shine Allah ya ce da kuna burin mutuwa ta zo, gashi kun zo ta kuma kuna ganin ta ƙuru-ƙuru, amma wasu daga kuma sun tarwatse. Har ma aka ringa yaɗa cewa ai an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har ma munafukai suka fara cewa to tunda an kashe manzon Allah ai shikenan kowa sai ya koma ya ci gaba da addininsa na gargajiya. To shine aya ta gaba ta sauka yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ai Annabi Muhammadu bai zamo ba face shi ma manzo ne wanda manzanni sun shuɗe a gabaninsa. Ai kafin manzon Allah akwai Annabi Isa, yana ina? Ya shuɗe. Akwai Annabi Musa, yana ina? Ya tafi. Akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Shu'aibu da sauran annabawa. Ai duk sun riga sun tafi. Saboda haka shi ma zai tafi. Afa in mata, shin idan annabi ya yi wafati, ma'ana Allah ya karɓi rayuwarsa, au qutila, ko kuma an kashe shi kamar da ake kashe wasu annabawa, wasu annabawa da yawa an kashe su, in qalabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya ku koma akan addinin ku na da na kafirci. Ai ko da ma an kashe annabi, Allah na ishara, ko kuma annabi ya yi wafati, ai addininsa yana nan, domin Allah ake bautawa ba Muhammadu ake bautawa ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan addininsa na da ya koma gargajiya, ya koma kafirci, falan yadurra Allah shay'a, haƙiƙa bai cutar da Allah da komai ba, kaɗai dai ma ya cuci kansa ne. Wa sayajzillahu shakirin, lalle haƙiƙa Allah zai yi sakamako mai kyau ga masu godiya ga Allah bisa ni'imomi da ya yi musu, kuma Allah zai saka musu da lada mai yawa. Allah ka samu a ciki. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da lokacin da annabi ya wafati, kamar da kowa ya sani, duniya ba ta taɓa samun wata musiba da ta kai wafatin manzon Allah ba. Da annabi ya wafati, gaba ɗaya Madina ta ruɗe. Madina gaba ɗaya ta ruɗe, aka yi jugun-jugun. Wasu daga cikin sahabbai da yawa sun fita daga hayyacinsu, wasu kuma hankalinsu ma ya kauce. Irin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya zara takobi ya ce annabi bai mutu ba, kuma duk wanda ya ce annabi ya rasu to zai sassara shi da takobi. Kaga hankalinsa ya gushe a nan. Irin Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu, wasu kuma suka kasa tsayuwa, suka zama kamar guragu, ƙafafuwansu sun kasa ɗaukar su saboda tashin hankali. Wasu kuma suka zama kurame, in ka mutum magana sai dai maka haka ishara kawai ta bebaye, ba magana, saboda tsanani na wafatin manzon Allah. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah, tunda annabi ya yi wafati ba zan sake ganin sa ba a raye, Allah ina son ka tafiyar da ganina, ba na buƙatar idona. Take makanci. Daga ciki akwai jaki na manzon Allah, shi ma ya shigo ya ga an yi jigun-jigun, kasan jakin manzon Allah mai hankali ne. Ya duba ya ga halin da ake ciki, ya shigo har cikin ɗakin sai da Aisha, ya sanya kunnensa a ƙirjin manzon Allah ya ji shiru, ya sa ɗayan ma ya ji shiru. Wannan jakin da ya fita da gudu bai tsaya ko ina ba sai ta tsohuwar rijiya a Madina ya tsalle ya faɗa, shi ma ya mutu. Yana ganin rayuwarsa ba ta da amfani tunda ba manzon Allah. Irin su Bilalu da wasu daga cikin sahabbai da yawa, bayan an gama tajhizin manzon Allah, an gama an yi komai, suka ce ba za su iya zama a Madina ba, ba sa ganin manzon Allah. To a daidai wannan lokaci da ake wannan hali, manzon Allah yake yana ɗaya gidan da matar shi take a wata unguwa daban. Ya zo ya samu ana cikin wannan hali, ya shiga har ɗakin inda annabi yake kwance, ya buɗe ya kalli fuskan manzon Allah, ya sambanci manzon Allah, ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, ka yi daɗi, ka yi ƙamshi, ka tsarkaka kana raye, gashi yanzu ka yi face ma kana ƙamshi kana daɗi ya Rasulallah. Ya mayar ya rufe. To shine ya dawo Sahabbai sun yi jingun jingun, masu kuka suna yi, masu kowa dai cikin wani hali. To bai saurari Sayyidina Umar ba, bai saurari Sayyidina Usman, bai saurari kowa ba. Kawai sai hawan mumbari ya fara huɗu ba. Sai yake cewa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut, wa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sai ya ja wannan ayar ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum Allah shay'a innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Nan take sahabbai da yawa sai hankalinsu ya dawo. Sai na Umar ya ce wallahi sai na ji wannan ayar kama a rana aka saukar da ita, na ma manta da ita gaba ɗaya cikin Alƙur'ani. Sai hankali ya dawo, sai aka fara tunanin to kuma ya za a yi da manzon Allah. Annabi ya yi fati ran Litinin, wannan wuni gaba ɗaya ana nan ana ta shawara. Talata ana ta shawarwari, har Laraba fa ba abin da manzon Allah ba. Saboda mahimmancin wa za a tsayar ya zama shine jagora na musulmi, saboda mahimmancin shugabanci da annabi ya koya wa sahabban manzon Allah. Har sai da Allah ya tabbatar da sahabbai suka yi mubaya'a ga sayyidina Abubakar bayan doguwar muhawara da abubuwa, tarihi ne mai tsawo. To sannan sai aka tabbatar da cewa eh lallai sayyidina Abubakar shine zai zama shugaban musulmi gaba ɗaya. Wannan aya tana daga cikin abin da Allah ya saukar a yaƙin Uhudu bayan da aka yaɗa cewa annabi ya yi wafati. To sai Allah ya ce to idan ma ya yi wafatin shikenan sai ku koma ku ci gaba da addinin ku na gargajiya. A duk wanda ya haka bai wato ainihin bai rage Allah da komai ba, kan shi ya cuta. Sannan wannan suna na Muhammadu, kamar yadda aka sani a cikin Alƙur'ani, ya zo ne a gurare guda huɗu. Wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu ala Muhammadin, sai Muhammadin Rasulullah. Za mu ga Allah yakan ambaci sauran annabawa da sunayensu, amma baya ambatan manzon Allah sai dai Rasulullahi ko Nabiyullahi, ko ya kira shi da sunaye daban irin su shahidan, mubashiran, nadhiran, da'iyan ilallahi, sirajan, muniran. Duka Allah ya kira manzon Allah da wa'annan. Me yasa? Saboda kadari da daraja ta manzon Allah a gurin Allah. To amma wannan gurare guda huɗu da Allah ya ambaci sunan manzon Allah ƙarara, shi ma akwai hikimomi a ciki. Saboda duk wannan gurare guda huɗu in ka duba, babu wani abu da za a faɗa ya yi daidai da amsar da Allah yake so ya isar da saƙon da Allah yake so ya isar, dole sai ya ambaci sunan manzon Allah ɗin. Domin da za a ce wa ma rasulun illa rasulun, ba zai ba da ma'ana ba. In aka ce ma kana Muhammadun aba ahadin, annabi Muhammadu ba uba ne da ɗaya daga cikin ku, walakin rasulullahi. Kaga ba za a ce ma kana rasulun ko ma kana nabiyun aba ahadin min rijalikum ba. Da Allah ce Muhammadun Rasulullah, ko ya ce wa aminu bima nuzila ala Muhammadin, ko ya ce ala rasulin, to da kafirai sai sun yi tawili su ce a ai ba annabi ake nufi ba, annabi Musa ake nufi ko annabi Isa. To shi sa a nan sai Allah ya fito da sunan manzon Allah ƙarara don wata hikima da kuma ƙara bayyana da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana alkunya wajen faɗin sunan manzon Allah. Wannan ishara ce ta cewa mu ma mu girmama annabi. Allah bai haifa ba a haife shi ba. Amma idan muka kula ko a gida za ka ga uwa ta gari, mata ta kirki, za ka ga ba ta kiran sunan mijinta, sai ta ce baban wane, ko ta samu wani suna ta laƙaba masa saboda girmamawa. Kai har ma wasu lokutan za ga mata na arziki za ka ga suna kiran mijinsu da sunan baba ko daɗi ko yaya ko wani suna na girmamawa. Suna kiran shi baba ne ko daɗi saboda babansu ne? A'a, suna koya wa 'ya'yansu ne. Wani je ka kirawo baba. Muna yara mu wani lokacin ma sai mu mun ɗauka babanmu ne gaba ɗaya har su. Saboda yadda suke girmamawa, da mata za ga yadda suke girmama mazansu, ba kamar irin yanzu ba. A ga mace tana fito na fito da namiji, da ba a yi. Da sai ka ga mata suna girmama namiji, sai ga mace ba ta iya amfani da butan mai gidanta. Kwanan sha na mai gida gurin shi daban, cokalin mai gida ludayinsa komai nashi daban, ko baki aka yi ba a taɓa nashi. Me yasa?
Girmamawa. To sai ga yaran gidan gaba ɗaya an taso ana girmama wannan mai gidan saboda wani mutum ne na musamman. Ba haka ake ba da? Da amma yanzu da aka samu matsala fa, to sai ga yaran su ma ba sa girmama iyayen yadda ya kamata. To saka a nan Allah yana nuna mana ne kamar yadda uwa ta gari take alkunyar sunan mijinta, shi ma mijin na gari yake alkunyar sunan matan shi, don su koya wa 'ya'yansu ladabi da ganin girman iyayen. To haka Allah yake mana ishara, yake koya mana mu ga girman manzon Allah. Ai annabi ba ɗan Allah ba ne, annabi bawan Allah ne, amma Allah yana son ya nuna maka wane ne manzon Allah. Shi yasa sai yake alkunya, baya kiran sunan shi. Sai wannan gurare guda huɗu, shi ma saboda wata hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya akan addinin sa na da, to ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai sakamako mai kyau ga waɗanda suke masu godiyar Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Allah ce baya kamata ko baya kasancewa ga kowane rai ta mutu illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Duk wanda kaga ya mutu, to da izinin Allah ya mutu. Shi yasa ake mutuwa da ciwo, ake mutuwa ba ciwo, ake mutuwa da yaranta, ake mutuwa da tsufa. Sai kaga ana jiyan mutum a gida shekara da shekaru, ana nan kawai sai ga wani lafiyayye kuma ya zo ya mutu. Da ka sha kwana kaga ana jana'iza, sai ka ce a Allah sarki, ashe wane ne? Sai ka zo sai ga ashe lafiyayyen ne ya mutu. Sai hikima ta Allah. Ko kuma Allah ya ɗauke ɗa ya bar uba, Allah ya ɗauke uwa ya bar ɗa, ba yanda Allah baya yi. Shi yasa yana daga cikin wato rahama ta Allah da Allah ya caccakuɗa mutuwa, bai yi ta a bisa tsari ba. An tambayi, ina jin ko Imam Aliyu ne, akan me yafi komai daɗi a duniya, shi ce rashin sanin ran da zaka mutu. Domin da ka san ran da zaka mutu, ba za ka iya ci ko sha ba, za ka rame ka ta lalacewa. Sannan na biyu kuma Allah hikima sai cakuɗa mutuwar. Yanzu da a ce Allah ya yi mutuwa a tsari, daga yaya ya mutu sai mai bin sa, daga shi sai mai bin sa yaya. Wanka yana tafiya za ka fara shiri. Da amma hikima ta Allah sai cakuɗa abin, sai a ɗauki babba sai a bar ƙarami, sai a ɗauki tsoho sai a bar yaro, ko a ɗauki yaro, haka haka Allah yake abin sa, ba ruwan shi. To duka wannan farahama ce, amma mutane ba sa ganewa. To shi Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala, sai da izinin Allah. Kuma abu ne wanda Allah ya rubuto shi, yana kuma da ajali, yana da lokaci, baya ƙarawa baya ragewa. Don haka dan kun gudu kun ban manzon Allah, wannan ba shi yake nuna cewa za a kashe manzon Allah ba. Haka kuma da kuka gudu ba shi yake cewa wato kun tsira ba. Don haka ba wanda zai mutu sai lokacinsa ya yi, kitaban mu'ajjala. Wa man yurid thawabad dunya nutihi minha. Duk wanda yake neman sakamako a duniya na ganima da samun kayayyaki na ƙyale-ƙyalen duniya, to za mu bashi daga cikinta. Wa man yurid thawabal akhirati, duk wanda yake nufin lada na lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi wannan ladan na lahira, mu mishi sakamako mai kyau, mu haɗa shi a aljanna. Wa sanajzi shakirin, da sannu za mu yi sakamako ga masu godiya ga Allah. Allah ka sa mu a cikin su. Sai Allah ya ce me?
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, ai da yawa daga annabawa, da yawa daga cikin annabawan Allah akwai annabin da aka kashe shi. A wata ruwayar wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, ina fata an gane, ko bina al majhul ko kuma qatala. Ma'ahu ribbiyuna kasirun, tare da shi kuma da aka kashe shin akwai jama'a da yawa waɗanda suke mabiya addininsa, amma duk yawan su ba su hana an kashe shi ba. Bayan an kashe shin kuma fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi, ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su na ciwuka da kashe annabawansu da aka yi saboda Allah a cikin yaƙin ɗaukar kalmar Allah. Wa ma ba'ufu wa mastakanu, ba su yi rauni daga barin jihadi ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da abin da suke yi. Ba su yi rauni ba, ba su ga cewa tunda an kashe annabin mu bari mu bar addinin mu ba. Duka Allah yana gaya wa sahabbai ne, ko da an kashe annabi fa, to fa addini yana nan kuma Allah yana nan, shi ake bautawa. Haka suke haƙuri, suke ci gaba da isar da saƙon Allah, suke ci gaba da bautar Allah ko da annabin baya nan. Wannan haƙurin da suka yi, sai Allah ce wallahu yuhibbus sabirin, lalle lalle haƙiƙa Allah yana son bayansa masu yin haƙuri a bisa bala'o'i, a bisa jarrabawa, a bisa da abin da Allah ya ƙaddara musu. Wa ma kana qawluhu, Allah ya ce bai kasance faɗin su ba lokacin da ake kashe annabawansu, irin haƙurin da suka yi, ba abin da suke cewa illa an ƙalu, sai dai suna faɗa suna cewa rabbana ighfir lana zunubana, ya Ubangiji Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da ɓanna da muka yi da ƙetare iyaka a cikin al'amuranmu, wa sabbit aqdamana, ya Ubangiji Allah ka tabbatar da digadiganmu akan jihadi, ka tabbatar da digadiganmu akan addini, ka tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, wansurna alal qawmil kafirin, ya Ubangiji Allah ka taimake mu akan mutane waɗanda suka kafirai, makiya Allah, makiya annabawa, wanda suke kashe mana annabawa. Wannan addu'a da suka yi sai Allah ya amsa musu, fa'atahumullahu sawabad duniya, sai Allah ya ba su sakamako mai kyau a duniya, ya ba su nasara, sannan ya ba su ganima a wajen yaƙi, wa husna sawabi lahira, sannan kuma Allah ya ba su kyakkyawan sakamako a lahira, shine aljanna. Wannan sakamako shine kowa yake nema, mu Allah tabbata da mu a cikin sa. Wallahu yuhibbul muhsinin, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bayansa masu kyautatawa. Allah ya ci gaba da kiran mu'minai ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayin Allah wa'inda kuka imani da Allah da manzon Allah, ku sani in tudi'u allazina kafaru, idan kuna bin ko kuma kuka bi wa'annan mutane da suka kafirce wa Allah a cikin abin da suke umartar ku da shi, yardukum ala aqabikum, za su mai da ku a bisa kafircin da kuka baro, batan qalibu khasirin, za ku juya ku zama taɓaɓɓu wa'inda kuke asararru. Naka Allah yana kiran bayansa muminai da cewa kada ka kuskura ka ringa bin dukkanin wani ra'ayi na kafirai da munafukai, ka tsaya ka ringa bin abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Lallai idan mutum ya kuskura yana bin ra'ayoyin kafirai da maganganunsu, to a ƙarshe za su batar da shi kuma ya koma yana taɓaɓɓe. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Na'am.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وأسيتم من بعد ما أريكم ما تحبون.
Na'am. Na'am.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Allah ya ce balillahu maulakum, ya ku mu'minai ku sani lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibancin lamarinku, shine mai taimakonku. Duk wanda Allah ya zama shine mai taimakonsa, to ai ya gama samun nasara. Wa huwa khairun nasirin. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shine fiyayyen mai taimako. Allah ka cigaba da taimaka mana. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Lallai in ji Allah ce za mu jefa tsoro da firgici a zukatan waɗanda suka yi kafirci. Sai ya zama duk lokacin da muminai suka fito, to wannan firgitar da za su yi sai su samu rauni. Shi yasa za ka ga da yawa idan annabi ya fito da rundunarsa mutum 1,000, to sai ga idan mutum wato 100,000 kafirai suka fito da shi, sakamakon wannan tsoron da yake cikin zuciyarsu sai su samu rauni, sai ka ga musulmi sun samu nasara a kansu. To Allah ne alƙawarin lallai zai jefa tsoro da razani a cikin zukatansu. Me yasa Allah zai haka? Allah ce bima ashraku billahi, saboda sun yi tarayya da Allah, suna yin shirka, suna bautar wani Allah. Ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da babu wata hujja da aka saukar a wajen wannan abin da suke bautawa na gumaka da sauransu. Wa ma'awahum nar, Allah ya ce lallai makomarsu shine wata jahannama. Wa bi'sa masawal zalimin, tir da makoma, wato makoma ta mutane wanda suke azzalimai, wanda suke kafirai masu zalunta kansu. Allah ka kiyaye mu. Wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu. Allah ce haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskata alƙawarinsa da yayi na zai ba ku nasara. To wannan alƙawarin ya cika. Istahsunahum bi iznihi, a lokacin da kuka ringa kakkashe su kuna giggirbe su da izinin Allah. Hatta iza fashiltum, har lokacin kuma da yaƙi ya karye muku, wa tanaza'atin fil amri, kuka samu jayayya a cikin al'amari na tsakaninku, musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da mutane akan wannan dutsen Jabal Rumat, ya ce ku tsaya a nan kar ku tafi. Lokacin da kuka ganima, wasu suka ce a'a bari mu je mu kwashi ganima, wasu kuma suka ce a'a ba za mu tafi, muna nan inda Annabi sai mu tsaya, bai mana umarni mu bar wannan gurin ba. To wannan jayayyar shine Allah ya ba da labarin ta, ya ce tanaza'atin fil amri, kuka yi jayayya a cikin al'amarin tsayuwa a inda Annabi ya tsaye da ku. Wa asaitum, kuka saba umarninsa, kuka bar inda ya ce ku tsaya. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan da kuka ga abin da kuke so, shine dukiya da kuma nasara da kuka samu. Wannan abin da kuka gani sai ja hankalinku kuka bar inda Annabi ya tsaye da ku. Allah ce minkum man yuridu duniya, daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, ma'ana yake son ya ga ya samu abin duniya, shi yasa ya bar inda aka tsaye da shi don ya je shi ma ya samu ganima, ya ɗebi ganima.
Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda shi lahira ce kawai a gabansa. Don haka duk da kun sauka kun je kuna ɗiban ganima, shi ya tsaya inda annabi ya tsaye da shi har sai da aka kashe shi, shi ne kamar Abdullahi bin Jubair da wasu daga cikin waɗanda suka tsaya tare da shi. Sun masarafakum anhum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da ku daga gare shi, liyabtaliyakum, dan Allah ya jarabce ku, wala qad afa ankum. Allah ce amma fa ku sani haƙiƙa Allah ya muku afuwa, ya yafe muku. Domin saba wa manzon Allah, idan Allah bai afuwa ba to kai tsaye shiga wata jahannama ne. Shi yasa Allah da ya faɗi ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi, amma saboda sun yi riga sun ba da rayukansu saboda addinin Allah. Wannan wani abu ne na shaiɗan da ya ruɗu wasu daga ciki, ya sa masa kwaɗayi da abin duniya. To shi yasa Allah ce to duk da wannan abin da kuka yi na saba wa manzon Allah, to ga sakamakon wanda ya saba wa annabi nan. An kakkashe ku, wasu an yi musu abubuwan da ke an jijji musu ciwo saboda mai saba wa umarnin manzon Allah. Amma duk da haka kuma Allah ya ba ku nasara. To amma sai Allah ya ce wala qad afa anku, hakika Allah ya yi muku afuwa. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, hakika Allah ma abocin falala ne akan mu'minai. Allah kai mana falala, Allah kai mana afuwa, barka manzon Allah. A wannan aya idan muka duba za mu ga akwai haɗari, wato annabi ya ce ka yi kaza ko ka tsaya a guri kaza ka ƙi, akwai babban haɗari. Shi yasa za mu ga hatta rayuwarmu yanzu da ta zama wata iri ake cikin wahala, ba wani abu ne ja mana ba illa barin umarnin manzon Allah da muka yi. Domin shi annabi ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. In dai annabi ya ce kaza to an gama, in ko ka saba to sai ka ga ba daidai ba. So shi da yare take karɓar saƙo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa za ka ga idan mutum ya zama yana kiyaye abin da annabi yake yi, to insha Allah sai ka same shi yana rayuwa mai kyau cikin nutsuwa. Annabi ba abin da bai koya mana ba, tun daga zama har zuwa tashi, har zuwa kwanciya, har zuwa tafiya, ba wani abu da manzon Allah sallama wanda bai koya mana ga yanda za mu yi ba. To idan kai wannan abin, to insha Allah sai ka ga a lafiyar jikinka ma sai ka samu lafiya, sannan sai ka samu zaman lafiya kuma a rayuwarka. Bari in ba da misali. A cin abinci kawai likitanci, annabi ya ce ya ishi mutum luƙaimatin, wasu ‘yan lomomi, ya ƙimna sulbahu, za su tsayar da shi. Sai ce idan ya kasance ba makawa kai sai ka ci abinci da yawa, loma ɗaya, biyu, uku, huɗu za ta ishe ka ba. To sai annabi ce to ka kasa cikin ka kashi uku, kashi ɗaya ka zuba abinci, kashi ɗaya ka zuba ruwa, kashi ɗaya kuma ka bashi ka ringa jan numfashi cikin nutsuwa. To likitocin duniya sun faɗa sun ce duk duniya in dai mutum yana wannan zai zauna lafiya. Hawan jini, ƙwadasa, gyamban ciki, duk ba za ka same su ba. Shi yasa lokacin da aka yi wa manzon Allah hadiyya na Mariyatul Qibtiyya daga Misra, aka haɗo ta da dukiya, aka haɗo ta da likitoci, duk aka ce an kawo manzon Allah. Annabi sai ya karɓi Mariyar, ya karɓi wasu daga cikin abin da aka bashi. Likitoci kuma sai ce baya buƙatar su. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan fa likitoci ne ƙwararru, sun iya harkar lafiya kaza. Ka ce a'a, ai mu ba ma ci mu ƙoshi, dan haka ba mu da buƙatar likita saboda rashin lafiya za mu yi ba. To ko yanzu ka tsaya ka auna, duk wanda yake cika cikin shi wajen abinci, to insha Allah sai ya fi kowa kuma yawan rashin lafiya. Kana cika ciki kana jin daɗi ko? To ka shirya. Eh, inda akwai mai kemis a kusa, to kai ƙoƙari ka dinga haɗa alaƙa da shi. In dai zaka dinga, ai ko bature yana faɗa ko the most dangerous thing ko man to overfeed himself in his life. Wai abin da ya fi komai haɗari shine mutum ya dinga cika cikinsa a rayuwarsa. To kaga inda ya kabi manzon Allah a wajen yadda ya tsara maka cin abinci kawai an gama. Haka annabi sallama a wajen mu'amalarka, za ga annabi duk inda wato mu'amala take, za ga annabi sallama yana ɗauka abu mai sauƙi. Sai da Aisha ta ce ma khuyyira baina shay'aini illa tara aisarahuma. Ba ta ba manzon Allah zaɓin abu guda biyu ba, sai ya duba wanne fi sauƙi shi zai ɗauka. Ba kamar mu yanda muke ba yanzu. Komai mun fi son mu ɗauki abin da yake shine high ko wai kada a rena mu. Kai ta wahalar da kanka akan abubuwa, hatta akan nema ka auna ka gani wanda ya zama ya dage shi dole ko ta tsiya ko ta arziki shi sai ya samu, ƙarshe sai ga wahala yake karewa.
Amma in dai zaka bi abu sannu sannu, irin da annabi ce at-ta'anni min Allah wa uzlati min shaitan, to insha Allah sai ka ga nasara a cikin rayuwarka. Dan haka saba wa manzon Allah a kowane irin yanayi, ko ta cin abinci, ko ta rayuwa, ko ta mai, in dai kayi, to insha Allah sai ka ga tasirin wannan sabawar wanda zai same ka, wanda ke ba za ka ji daɗin sa ba. Haka kuma in dai za ka bi manzon Allah sau da kafa a kowane irin al'amari, ba wai ina nufin na addini kaɗai, na sallar zakka, a'a, ko a ne rayuwa kawai, in dai za ka bi manzon Allah, to insha Allah sai ka ga wani sakamako mai kyau a sakamakon bin manzon Allah da kai da bin koyarwarsa da kai. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mai
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
إذ تسعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لا يكون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجئهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. الله يسي إذ تسعدون ولا تلون على أحد, lokacin da wato ake cikin gwabza yaƙi na Uhudu, da yawa daga muminai sun tarwatse, sun watse, sun bar manzon Allah shi kaɗai, sai ‘yan tsirari daga cikin sahabbansa. To shine Allah ce ka tuna musu ko ka ambata musu ya manzon Allah. Tus'iduna, lokacin da kuka nisanta, kuka zama kun guji, kun gudu kun bar manzon Allah, haribina, kuna masu gujewa, wala taluna ala ahadin, kuka zama ba kwa sauraron kowa, ba kwa waiwayen kowa. A lokacin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, ga manzon Allah yana kiran ku, wato yana kiran ku ɗaya bayan ɗaya, yana hayya ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, haka annabi ya ringa faɗa. Wato abin da ka ga sahabbai sun gudu sun bar manzon Allah, to ba ƙaramin bala'i ba ne. Domin sahabbai irin san da suke wa annabi ba so ne na wasa ba. To amma tun da ka ga har sun tarwatse, to wannan bala'in ba wai ƙaramin bala'i ba ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ƙara bayyanar da wani abu, su ma su gane cewa ba su ne suke tsare manzon Allah ba, su gane cewa wallahu ya asibuka minan nas nan tana nan. Shi sa duk abin da ga Allah ya yi akwai hikima a ciki.
Dan kun gudu kun ban manzon Allah, a wata an ce annabi shi kadai ne ya rage sai Talha, sai Jibrilu wanda yake kusa da shi. Shi ko Jibrilu ake ganin shi? Ba sa ganin shi. To lokacin nan annabi yana kiran ku, fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa sai aka saman muku, kuka samu kanku a cikin ɓacin rai da baƙin ciki, da kai la tahzanu ala ma fatakum, domin ku zama kun yi baƙin ciki da ɓacin rai a bisa abin da ya tsere muku na daga samun ganima, wala ma asabakum, da kuma abin da ya same ku na kisa da kuma ta'amalun. Lalle Allah masani ne daga abin da kuke aikatawa. Da tafiya da kuka yi kuka bar manzon Allah, wannan bai sa an kashe manzon Allah ba. Baƙin ciki da kuke na samun wato abin da ya tsere muku na ganima, da kuma kisa da aka yi wasu daga cikin ku, da kuma wasu na baƙin cikin ya aka yi maka gudu maka bar manzon Allah, to duka wannan Allah ne ya tsara haka saboda wata hikima tasa. Amma Allah masani ne, duk abin da kuke aikatawa ya sani. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan. Shikenan bayan wannan baƙin ciki da kuka yi na an kashe wasu daga cikin ku, ga ganima ta tsere muku, ga abubuwa ne na ɓacin rai gaba ɗaya, to summa anzala alaikum, sannan sai Allah ya saukar a gare ku min ba'dil ghammi, bayan ɓacin rana, amanatan nu'asan, sai Allah ya sa muku wani aminci, wanda a wannan amincin saboda kun samu nutsuwa, sai Allah ya kawo muku wani bacci, wani gyangyaɗi, daga shaɓa ifatin minkum, ya lulluɓe wasu jama'a daga cikin ku. Sai gashi bayan an gaji, an ci duka, an ci wahala, an kashe wa'yansu, amma da aka samu guri aka nutsu, sai ga wasu ma har bacci ya ɗauka su. Kaga ko in dai ga mutum yana bacci, to alama ce ta cewa ya samu me? Ya samu nutsuwa. Ta'ifatun wa ta'ifatun qad hammatuhum anfusuhum, wasu kuma jama'a daga cikin ku haƙiƙa wato baƙin cikin su ya same su, sun rasa yadda za su yi, yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhannal jahiliya. Su ne munafikai. Baƙin cikin nan yana tare da su, su wannan nutsuwar da Allah ya sauka ga muminai, sama Allah sakinta ala rasulihi, su ba a sa musu ita ba saboda su munafikai ne. Yazunnuna billahi, suna mummunan zato ga Allah, zannal jahiliya, zato irin na zamanin jahiliya. Su babban burin su a ce an kashe manzon Allah, ko kuma a ce an samu nasara akan manzon Allah. Suna ta jin haushi, suna baƙin ciki. Dama da aka ce an kashe annabin nan, annabin kawai ya zama ya tabbata an kashe shi. Yaquluna hallana min al-amri shay'in, wato suna faɗa suna cewa malana min al'amari, ba mu da wani al'amari na samun nasara, wato min shay'in, daga wani abu daga cikin wannan abu da aka samu. Kul, ka gaya musu ya manzon Allah, innal amra kullahu lillahi, ai al'amari gaba ɗaya dukansa na Allah ne. Da kuka ga an samu nasarar nan, Allah ne ba da nasara. Can ma da kuka ga sahabbai sun tarwatse an kashe wa'ansu, shi ma Allah ne ya haka. Duk kuma kowanne akwai hikimarsa. Wayanda aka kashe suna aljanna, wayanda suka samu ganima kuma su ji daɗin ganimarsu. Manzo Allah kuma da aka zo aka ji masa ciwo, to shi ma Allah yana son ya nuna cewa lalle shi bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, da abin da yake yi ba wai yana yi don karan kansa ba ne. Akwai isharori da Allah yake son ku gane girman Allah kuma ku gane manzon Allah ko wane ne. Kisa Allah ce innal amra kullahu lillah, lamari gaba ɗaya na Allah ne. Yakuna fi anfusihim ma la yubduna laka, ya ce ya manzon Allah, suna ɓoyewa a cikin zuciyoyinsu abin da ba sa bayyana maka, sai su ringa gaya maka magana kamar ta gaskiya, kamar suna ƙaunarka, amma a zuciyarsu sun ɓoye wani abu na ƙiyayya a gare ka. Yaquluna, suna faɗa suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ai da a ce mun kasance wato muna da wani lamari da ba a kashe mu a wannan gurin ba. Wannan duk ana magana da munafukai. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Ai ka gaya muku ya manzan Allah ke gaya musu a bisa umarnin Allah, ya ce da kun kasance a cikin gidajen kuma ba ku zo yaƙi ba, to lalle waɗanda Allah ya rubuta cewa za su mutu, to sai wannan mutuwar ta same su a gidajensu, a kan shimfiɗarsu suna kwance. Da yawa za ga an tafi yaƙi an dawo, waɗanda suka tafi yaƙin da yawa sun dawo da rai, sama sai a samu wasu kuma da suke a gidansu kuma sun mutu.
To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce lallai da kun kasance ma a cikin gidajenku, la barazal ladzina kutiba alaihim alqatl ila madajihim, wanda Allah ya tabbatar za su mutu sai sun mutu ko da akan shimfiɗar, wato akan shimfiɗar su ne. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah yana yin haka dan ya jarabta, Allah ya jarabci abin da yake a cikin zukatanku. Wali mahisa ma fi qulubikum, sannan Allah ya tantance ya rarrabe duk abin da kuka koyi a cikin zukatanku. Wallahu alim bi zati sudur, hakika Allah masani ne da duk abin da ke cikin kiraza, kuma Allah zai sakawa wanda ya aiki mai kyau da alkhairi, wanda kuma aikata sharri Allah Tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da mishi sakamako na sharrin da ya aikata. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mi.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استذلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama istadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, haqiqa wa'annan da suka juya baya daga gare ku ku mu'minai lokacin da aka je yaƙi, jama'u guda biyu suka haɗu, jama'an musulmai da jama'a kafirai, lokacin da aka gwabza yaƙi a Uhud. To wa'annan da suka juya baya suka rabu da manzon Allah, suka ci gaba da wato guduwa, suka kama gabansu, sai mutum 12 ne kaɗai suka tsaya suka kewaye manzon Allah. A wata ruwayar 18, a wata ruwayar ma mutum ɗaya ne ya tsaya ga manzon Allah. Allah ce inna mastazallahum shaytan, haƙiƙa shayɗan shine ya sa musu wasu wasi, domin da yawa daga ciki ba wai sun gudu sun bar manzon Allah ba ne da ganganci. A wasu an riga an gaya masu cewa ai an riga an kashe manzon Allah, da haka tun an kashe manzon Allah me ya rage? Kawai sai kowa sai kama gaban shi. To shedan ne ya sa musu wannan waswasan. Allah ce wa laqad afa Allahu anhum, kuma haƙiƙa Allah ya musu rangum, ya musu afwa. Inna Allaha ghafurun, haƙiƙa Allah mai gafara ne ga mu'minai, halimin, Allah kuma mai haƙuri ne, mai juriya ga duk abin da aka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kau da kai yawa mu'minai sakamako da abin da yake shine mafi alkhairi. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ce ya ku wanda kuka imani da Allah, kuka imani da manzon Allah, la takunu kallazina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirce wa Allah da manzon Allah, su ne munafikai. Wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi, suna faɗa ga ƴan uwansu idan suka tafiya a bayan ƙasa, aw kanu guzzan, ko kuma suka tafi yaƙi, a wajen yaƙin sai aka kashe su, ko kuma suka samu wato wani ciwuka ko wani abu, suna cewa law kanu indana, bayan su munafikai sun ƙi tafiya yaƙi. To wayanda suka je yaƙin in aka kashe wasu daga ciki sai su zo gida suna cewa law kanu indana ma matu, da sun tsaya a wajenmu ba su tafi yaƙi ba, ai da ba su mutu ba. Munafiki ba shi da kirki, gashi nan sun tafi an kashe su, da sun tsaya ai da ba su mutu ba. Wa ma qutilu, Da ba a kashe su ba. Liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan kalamai nasu da wannan ya zama asara ne a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumiit, lalle Allah shine mai rayawa kuma Allah shine mai kashewa. Babu wanda yake hana mutuwa sai Allah, kuma ba wanda yake kashewa sai Allah. Rashin zuwan su ba zai hana idan mutuwarsu ta zo, ajalinsu ya zo, Allah ɗauki ransu ba. Haka idan sun je, idan Allah bai sa ajalinsu ya zo ba, za su je su dawo lafiya, kamar yadda da yawa daga cikin sahabbai suka je kuma suka dawo lafiya da ganima. Wallahu bima ta'maluna basir, hakika Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, sannan kuma Allah zai saka wa kowa da irin abin da ya aikata na alkhairi. Wala in qutiltum fi sabilillahi, lallai idan an kashe ku a cikin yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah wajen jihadi, aw mittum, ko kuma kuka mutu, la magfiratun min Allah, lallai haƙiƙa gafara za ta tabbata daga Allah na gafarar zunubanku, wa rahamatin, da kuma rahama da jin kai daga gare shi Allah zai yi muku. To wannan rahamar da jin kan khairun mimma tajma'un, shine mafi alkhairi daga abin da kuke tarawa na ganima na abin duniya. A wata riwayar khairu mimma yajma'un, daga abin da suke tarawa na duniya. To mutum ya mutu ya samu rahama da gafara ta Allah, to ya fi duk abin da zai samu wato a duniya. Wala in mittum aw qutiltum, lallai haƙiƙa idan kun mutu ko kuma aka kashe ku a wajen jihadi, da ilallahi tusharun, lallai wato Allah Tabaraka wa ta'ala tashin ku zuwa gare shi ne, kuma Allah zai muku sakayya da abin da kuka aikata, saboda kun mutu ne a wajen jihadi. Muna roƙon Allah ya mana sakayya da alkhairi, kuma amma Allah ya azurta mu da yin shahada. Ita shahada ba sai ka je yaƙi ba, kana gida ma Allah zai iya azurta ka da shahada an yi su. To Allah kai mana haka, albarka manzo Allah. Na'am, lokaci yayi. To Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Lokacin manzon Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu ɗora.